أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Ɗan uwa, a gurguje ku yi afuwa da Allah, ku yi afuwa, saboda na ga jama'a suna ta kira, kuma a bisa al'ada ta ba zan zo na yi karatu sa'annan na bar layin kira, ban saba gaskiya. Dole na ba al'umma dama. Ta yi wani ya fi ni hujja, ta yi akan kuskure nake, ta yi abin da na faɗi ba daidai ba ne. Su kuma jama'a suna sauraro. Wani in ya kira ya faɗi saɓanin nawa, jama'a sa gane cewa eh, wannan kuskure ne, wannan shine daidai. Shi yasa na ƙara dawowa. Kamar yadda ƴan uwa suka sani, zaman shine ya gudana dangane da wani kola da ya kira na ina gida, ya ce ai ga Baffa Hotoro can. Da ɗan uwa da gaskiya na yi masa wani zato, amma daga ƙarshe sai na ga ba haka yake ba. Abin da ya zo min ƙwaƙwalwa shine, to ni me yasa ina yin karatu, kai baka ɗaukar waya ka kira Baffa Hotoro ka ce ga Alkanawi, sai ni yanzu da ka san ina zuwa har gidansa na titsiye shi, wai kuma kake kira na? To abin da ya zo kaina kenan gaskiya daga farko. Amma daga baya sai na fahimci kyakkyawan zato ya yi min na cewa ina so al'umma su gane ina gaskiya take. Shi yasa bana ɓuya na zo na tara waɗansu jahilai in ce kawai zan yi surutu na tafi. Zan zo na yi bayani, na sa number waya. In kuma na ji wani yana musanta wannan, na tabbata zai iya yaudara al'umma, zai musu illa, zan je har gidansa na titsiye shi. Wanda haka ne ni ɗabi'ata, kuma Allah ya sani. In ma ko ina yi ne ban gamsu da abin da yake wajena na dalilai ba, Allah ya sani. Amma dai abin da na sani shine ni 100% ko da kuskure ne, abin da nake gani nake kai a wajena yaƙini ne ni, ko da kuskure ne, saboda dalilan da na dogara da su. Shi yasa bana shayi idan me shi yana shiri na je ne kira, bana shayin kowa. Kuma hakan ba na nuna cewa ni na kai ba ne ko na isa, a'a, kawai jina nake ina da abun faɗa, jina nake kawai ina da abun faɗa. Wannan ne yasa duk lokacin da Baffa Hotoro ya zo, in dai ina da lokaci ko na tabbatar zai sa wa al'umma shubha, nakan shiga. Wani zubin kawai ni nake ganin sa, ba wai a'a in ya fitar da sanarwa ba ne nake sauraro sa'annan na tara kuma na a'a. Ina da abubuwa da yawa, musamman ma kuma akan ƙadiyyar da ake tattaunawa da kuma zantukan da na faɗi. Ta iya yiwuwa ya iya zuwa ya tara wa'insu ya sa musu shubha game da zantukana, wanda har yanzu fa ni zantukana guda su yake, har yanzu guda su yake. Nunawa yake kamar bai ji ba, kuma ya fi kowa ji. Kuma ni na fara haska shi tun kafin Malam Anas ma ya fito ya yi magana. Kuma ƴan uwa, wallahi hatta tattaunawar da suka yi da Malam Anas, irin wannan tattaunawar ni gaskiya ni ban ga fa'idar ta ba, wallahi ban ga fa'idar ta ba. Duk dai da yake shi Malam Anas ka iya cewa zuwa yayi ya mai da martani, amma meye jama'a za su fa'idanta da shi? Mayar da martani game da cewa ai na girme ka, ko ai shekarunka, ko kane na sama, ko kaza kaza, wannan duk ba shi ba ne. A'a, a tattauna mas'ala, a naƙashe zantuka, sai al'umma su fa'idanta. To shi yasa ma hatta wannan ni ina ganin ma no need ma abi, no need abi, saboda wannan ko jahili ya ma iya sa kyamara. Amma mutum ya faɗi magana, ka naƙasha, ka sa maganarsa a fefe, eh, ka naƙasha ta, Ka kawo dalilai, ka yi magunguna na ilimi, sai jama'a su fa'idanta. To wanda ina shiga, da yake ni ban bibiye shi ba, shi wanda ya kira na ya gaya min, ina shiga sai na ji shi yana cewa to gashi abin da wannan sahabi ya yi. To da yake ni a cikin dalilansu na zage-zage da tashanci, na san suna kawo wannan hadisin na Bilal da Abdullahi ɗan Umar ya zage shi, hadisin da Imamu Muslim ya fitar da shi, la tamna'u nisa'akumul masajida idza sta'adhannakum ilaiha. Faqala Bilal bin Abdullahi wallahi lanamna'uhunna. Sai aka ce fasabbahu sabban sayyi'an ma sami'tuhu sabbahu mislahu qattun. Da ya ce wallahi sai ya hana su, wallahi sai sun hana su, ya zage shi zagi mai tsanani, har ya ce masa ma ukhbiruka an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa taqulu wallahi lanamna'uhunna. To shi yasa da naji sai ne tambaya akan wannan hadisin da suke kawowa. Shi karan kansa Baffa Hotoron ya sha maimaita shi, ina kuma da bidiyon. To da yake na san dalilan da suke dogara da su, wanda tun a wannan group ɗin na WhatsApp na so su bujuro da su, nayi nayi wallahi suka gudu daga cikin group ɗin, nayi nayi a naƙasha su kawo, su uku duk suka fece daga cikin group ɗin suka gudu. Nayi nayi su kawo a naƙasha suka gudu. To na san wa'annan dalilan ne, shi yasa ina shiga, tunda daga ƙarshe ni na shiga, ina shiga kawai sai ne masa tambaya, kuma ga tambayar da na yi, in kuma yana da amsar ta tunda dai bai bani a can ba ya zo nan ya ba. Sai na ce ai Abdullahi ɗan Umar mahaifi ne ai ga Bilal, da haka to in ya zage shi saboda ya saɓa zagi mai tsanani, ai illa shine saɓawa. Sai na ce to yanzu idan illan nan ta shafi babanka, babanka ya saɓa, shin kai ma za ka zagi babanka zagi mai tsanani? Wannan shine tambayar da na yi wa Baffa Hotoro, kuma bai ba da amsa ba. Sai ya ce wai shi bai janyo hadisin ba, amma ai ka janyo shi a baya, kuma yana daga cikin dalilanku na zagi da tashanci shine wannan hadisin. Sai na ce to idan babanka ya saɓa, kai ma za ka zage shi zagi mai tsanani, zagin da ba a taɓa ji ka yi masa irinsa ba? Wannan shine tambayar. Kuma har yanzu yana maimaita ma wannan tambayar, tunda ai ka yi istidlali da wannan hadisin ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Hujja ne akan tashanci da kuke yi. To ga tambayar zan ƙara maimaita ma ita. Kamar yadda Bilal ya saba, Abdullahi ɗan Umar aka ce ya zage shi zagi mai tsanani, kai ma idan babanka ya saba zaka zage shi zagi mai tsanani? Da Allah ka bawa al'umma wannan amsar. Idan ka ce ba za ka zagi babanka ba, kuma ga saɓawar shine illa, kaga wannan ba addinin musulunci kake ba, ba sunna ai kake ba. Idan kuma ka ce a'a za ka ga girman babanka duk da ya saɓa ba za ka zage shi ba, duk da ya saɓa ba za ka zage shi ba, za ka ga girman babanka, to kaga wannan nace ba addinin musulunci ai kake ba, saboda ka'ida al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Al-hukmu hukunci yaduru ma'a illatihi yana kewayawa ne tare da illarsa, wujudan gurin samun illar sai a samu hukunci, wa adaman da kuma rasa wannan illar, idan ba a sami illar ba to babu hukunci.
To sai aka sami illar ga babanka ya saba, zaginsa za ka yi ko ba za ka zage shi ba? Shi ne na ce ka ba da amsa. Wannan amsar na san ba za ka iya ba da ita ba. To in kuma baka ba da wannan amsa ba, wannan zai nuna cewa baka mu'amalanci hadisin mu'amala ta ilimi ba ne. Eh, da hauka da hayaniya ka mu'amalance shi ba da ilimi ba, in dai baka ba da wannan amsar ba. Idan kuma ka ce a'a, duk da ya saba ai an hana ka ka zagi babanka, sai mu ce ma a to ai manzon Allah ya hana a zagi musulmi shi ma, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ai kuma ma banda ma ni na rasa ma wace irin fahimta ce da ku da Allah. Wai yaya, anya ma ku kun yi karatu ne? Anya ma kuwa kun fahimci shari'a kuwa? Yaya annahyu anis sabbi nassun wannan shi ya hana, sannan sai aka samu ga wani sahabi ya zagi ɗansa, kuma ya zaga ɗansa, ya zaga fa, wanda haƙƙi ne a kansa ya yi masa tarbiyya, ɗansa ya zaga saboda kishin ya saita ɗin, wanda shi sahabi ba ma'asumi ba ne. Wannan kuma nassi ma'asumi ne, tunda shari'a ce nassin faɗin manzon Allah sibabul muslimi fusuqun, wahayi ne shi ma daga Allah da wasitar Annabi Muhammadu. Da haka nassi ne, nassi kuma ma'asumi ne nassi. Amma shin amalu sahabi hujja ne ma? Shi yasa nace anya ku kun karanci shari'a kuwa? Anya kun fahimci shari'a? Amalu sahabi hujja ne? Sa'annan kuma gashi ana gaya ma nassi ne manzon Allah ya hana, amma ka tura wancan nassin kuma ka ɗau wannan aiki na sahabi, kuma aikin ma da ɗansa ya yi wa, kuma shi ke saman ɗan ai. Shi yasa na ce wato ta wace irin ƙwaƙwalwa kuke fahimtar nassoshi ne dan Allah? Ta wace irin ƙwaƙwalwa kuke fahimta? Har yanzu wannan amsa za ka iya fitowa ka ba wa al'umma, duk dai da yake na san da wuya ka iya fitowa nan kai kira na na baka dama ka ba da amsa, amma ka iya zuwa ka ba wa al'umma amsa. Zan maimaita ma, na ce Baffa Hotoro, daga cikin hujjojinku na cin mutunci da zage-zage shine abin da mahaifin Bilal ya gaya masa na zagi da ya yi masa, saboda ya ce manzan Allah ya ce kar a hana, ya ce shi kuma sai sun hana. Kaga ya saɓawa faɗin manzan Allah kenan. To da Allah na ce idan babanka ya saɓa, shi ma za ka zage shi zagi mai tsanani wanda ba a taɓa ji ka yi masa ba? Ka fito ka ba al'umma amsa. Shine tambayar da nema. Eh, shine tambayar da nema, kuma muna jiran amsa. Muna so mu gane adalcinka, muna so mu auna kishinka wa sunna. Idan babanka ya saba, za ka fito ka zage shi kai ma? Tunda ai saɓawa shine illa. Eh, illar zagi shine saɓawa. To in babanka shi ma ya saba, za ka fito ka zage shi? Ka fito ka gaya al'umma don su fahimci kishinka wa sunnar Annabi Muhammadu. Idan ka ce ba za ka zagi babanka ba, ka iya cewa saboda akwai nusus wa'anda suka tabbata cewa ai kada a zagi iyaye. To sai mu ce ma ai akwai nassi kuma wanda shi ma ya tabbata kada a zagi musulmi ai. Sai mu ce ma shi ma akwai shi. Sa'annan kuma rashin adalcinka ya fito fili kenan, wato babanka ya saba ba za ka zage shi ba, baban wani ya saba za ka zage shi. Kaga sai mu ce wannan ba addinin musulunci kake kai ba, saboda ita shari'a in dai aka sami illa Tana tabbatar da hukunci ne kawai. Bisa ƙa'idar alhukumu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Alhukumu, hukunci, yaduru ma'a illatihi, yana kewayawa ne, yana zagayawa ne, ma'a illatihi, tare da illarsa, wujudan, gurin samun wannan hukunci. Ga babanka ya saba, ga babanka ya saba, to a samu hukuncin ka zage shi wujudan wa adaman. Haka kuma in babanka bai yi zagi ba, wannan in bai saba ba, kakka zage shi. To shine sai muka ce ka ba mu amsa, idan babanka shi ma ya saba, za ka zage shi shi ma, don mu gane adalcinka da kishinka wa sunna. Wannan amsar na tabbata da wuya ta fito, amma dai na ƙara maimaita ma ita a nan, tunda ai ka yarda da hadisin kuma ka kafa hujja da shi kan zage-zage da tashanci da kake yi. Eh, ka yarda da shi. To da haka jama'a suna so su ji amsa. Wannan shine. Sannan sai abu na biyu, wanda shine ai kace shi ka kawo, shi kace shi ka kawo, cewa Abdullahi dan Abbas ya ce wa Naufal aduwullahi, shi ma hujjarka ne akan ai zage-zage. Sai ai nace ma to ma akkasa abin, saboda Naufal tabi'i ne, Naufal tabi'i ne, Abdullahi dan Abbas sahabin manzon Allah ne, sama yake da shi a ilimi, sama yake da shi a kaza, sama yake da shi a kaza, sama yake da shi a kaza. Sai muka ce to ma'akkasa, shin a tafiyan mu ta ahli sunna, Naufal idan ya hango Abdullahi dan Abbas ya saba, shin shi ma zai ce masa aduwullahi ne? Ka ba da amsa da Allah, in ya ga ya saba, shi ma zai ce masa aduwullahi ne? Wannan ma ana jiran amsa. Naufal in ya ga Abdullahi dan Abbas ya saba, shin a tafiyan mu na ahli sunna zai ce masa shi ma aduwullahi? Tunda dai sabawa shine illa. Ka ba mu amsa a tafiyan mu ta sunna. Abdullahi dan Abbas dai sahabi ne ko? To a tafiyan mu ta sunna shi ma zai ce masa aduwullahi ne? Shi yasa wato na rasa da wace irin ƙwaƙwalwa kuke fahimtar nusus, wallahi na rasa. Eh, kuma wannan ba komai ne ya janyo muku wannan ba, rashin karanta shari'a ku fahimce ta. Shi yasa kuke mu'amalantar nusus bisa jahilci, kuna ajiye su inda bai kamata ku ajiye su ba. An ce kuma ku tsaya a biya muku karatu, kuna gudu. To tambayoyi kenan guda biyu, da Allah ka ba da amsar ta, ka fito live, na san da wuya ka iya fitowa ka ba da amsa. Naufal ya hango Abdullahi dan Abbas ya saba, a tafiyar mu ta sunna shin zai iya kallonsa ya ce masa aduwullahi, tunda sabawa ne? Ka fito ka ba da amsa. Haka kuma idan babanka ya saba, za ka fito shi ma ka zage shi zagi mai tsanani, zagi mummuna, wanda ba a taɓa ji kai wa babanka irin wannan zagin ba, tunda dai ya saba, illa shine sabawa, kuma al-hukm yaduru ma illati wujudan wa adaman, wanda a ka'ida idza wujidat al-illatu wujida al-hukm, in dai an sami illa dole a samu hukunci. Wannan tambayoyi kenan guda biyu, wanda sai kuma abin da na ce ka danna, wanda na faɗi daga cikin abin da kuke shine zalunci, ba ku da adalci. Kuma wannan ɗabi'a ce ta ‘yan bida'a. ‘Yan bida'a ne ba sai wa mai shi adalci, amma ahli sunna wallahi sun fi kowa adalci. Wallahi ahli sunna sun fi kowa adalci. ‘Yan bida'a ne suke zalunci game da mai shi. Kamar yadda na gaya ma, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa wal kalamu fin nasi yajibu an yakuna bi ilmin wa adlin la bi jahlin wa zulmin, sai ce ka hali ahlil bid'i, ya ce kamar halin ‘yan bid'a su ne in suna magana game da mutane ba sa adalci. Ai na ce ma to duk sanda kuka zo raddi sai kun yi zalunci.
Sai kun ƙaƙaba mai shi kalma, kun ce ga abin da ya ce. Ƙila ma da yanda ka yi, ƙila ma da yanda kai da na sauka ma da haka ai kace fahimta ka yi daga cikin zancen Malam Musa, ya ce babu raddul mazalim, fahimtar ka ne. Kaga da shi kenan. Amma abin da kace cewa kai ya ce babu raddul mazalim, da kuma na tambaye ka na sauka, da yake waɗanda ka tara ba sa fahimtar abubuwa, wawaye kake tara da jahilai. Ga abin da na tambaye ka sai ka sa wani abu daban, kuma wai sai gashi wai kana wai tambaya wai me yake nufi kenan. A kai da ka tabbatar ka ce ga abin da ya faɗi, ka ce kuma me yake ai nufi kenan. Oh, da fahimtar ka ne ka ƙaƙaba masa kalmar raddul mazalim kenan. To ai zalunci ne, ka faɗi iya abin da ya faɗi. Ai ne wa Malam Musa raddi, na nuna bana tare da shi akan wannan abu, kuma har yanzu bana tare da shi. Don duk abin da nake ji suna kewayawa, har yanzu ban ga dalilin da zan karɓi wannan magana tasa ba. Har yanzu ban ga wannan dalilin ba, ni dai ban gani ba. Duk abubuwa da ake kawowa istidlali ake yi bil umumat. Eh, har yanzu wanda ina kan matsayata har yanzu, amma ba shi ke nuna sai na zalunce shi na juya masa magana ko na faɗi abin da bai faɗi ba in masa raddi. Wannan ne muka ce irinsa kaiwa su Malam Ja'far, irinsu kaiwa su Malam Albani. Nace duk wanda zai tuhumce su da Boko Haramun, nace sunnar ka ya ɗabbaka. Sannan kuma shi ma wannan wai da ka tashi bani amsa, haba babba, wai sai ka ce ai na dawo da wannan abin ne, ai halin munafukai ne a dawo da abin da ya wuce. Gashi har yanzu sunnar ka ce, zaluncin da kake yi har yanzu kana kai, na ka juya wa mutum magana, ka faɗi abin da bai faɗi ba sannan kai masa raddi. Shi kai wa su Malam Jafar, yanzu ma shi kai a nan ka ce wai an dawo da abin da ya wuce, bayan manhajinka ne har yanzu kana kai. Ai da ka daina to da ba za mu dawo da wancan ba ai, amma har yanzu kana yi. An ce ka danna inda ya ce babu raddul mazalim, ka kasa dannawa, kuma ka danna wani abu daban. Oh, daga aljihunka dama ka zaƙulo wannan. To wannan shine nake haska ma, ka ƙi ka gane ba manhajin sunna ba ne. Manhajin sunna adalci. Shi yasa zaka ga in na tashi ina danna mai shine ya faɗi, wanda koda a ce zan faɗi wata fahimta ko in jingina masa ko in lazimta masa, to zan kama gaba ne cikin dalalatu siyaƙi, cikin dalalatu siyaƙi in kama wata gaba na nassanta, na nuna, na ce kaza da ya ce shi ke bayuwa zuwa ga abu kaza, amma ba da lafazi in ce ya ce shi kaza ba, ba na haka ai. Amma kai cewa kai ya ce, kuma har yanzu baka kawo inda ai ce ba. Shine ai nace to wannan zaluncin da kai wasu Malam Ja'far, ka tuhumce su da Boko Haram, ka ruguza su, ka badda'a su, shine nan har yanzu kake kai. Shi yasa nace ka danna inda ya ce babu raddul mazalim, amma baka danna ba, amma baka danna ba. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ka koma ka karanta manhaji na ahli sunna ka fahimta tsab, eh, sai ka zo kai. Inda a ce irin wannan zage-zagen da kake da tashanci shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi, wallahi da har yanzu bai gagari yan bid'a ba, saboda wannan tashar yan bid'a sun fika baje kola a ita. Eh, tasha ta zage-zage da tashanci, yan bid'a sun fika hujja. Shi yasa muke sukan ku, muke cewa kada ku mayan mana da manhajin mu tashanci ai, saboda mun san nan an fi mu ƙwarewa. Tashar karatu ita ce tamu, shi yasa muke ta haska muku, amma kun doɗar da ƙwaƙwalwarku, kun kasa ku fahimta. Ba wannan tashar malaman mu suka sauka akai ba a baya, tasha suka sauka ta ilimi, ta karatu, ba sharri, ba ƙage, ba zalunci game da me shi. Ana raddi ne bisa abin da ya faɗi, shine hankali, shine karatu, shine ilimi. Har yanzu ai kana kai, kuma wallahi Sai na ƙara fahimta ma baka ma san ma manhajin sunna ba, baka ma fahimci manhajin sunna ba. Wai sai gashi kana ba da amsa dangane da abin da nace haka kai wasu Malam Ja'far da Malam Albani. Wai kana faɗi cewa ai su Malam Ja'far sun yi kuskure ne a wannan zantukan nasu, ya bayu zuwa ga Boko Haramun kaza kaza, ƙarfafa Boko Haramun ne. Kuma wai sai gashi kana faɗi wai daga baya sun gyara, wai daga baya sun gyara, gashi kana faɗi sun gyara zantukan su wai daga baya. To abin da jama'a suke so su gane, da Allah bayan mutuwar Malam Ja'far kai wannan tuhumar na Boko Haramun ko kafin ya mutu ne? Ka fito ka ba da amsa dan jama'a su gane har yanzu manhajin bid'a shi kai amfani da shi akan su Malam Ja'far din. Ai ka ce sun gyara. To kenan idan mutum yana da zance guda biyu, akwai na farko da yayi sai kuma ya zo ya gyara, shin a manhajin ahli sunna da Allah wanne ne an-nasikh, wanne ne al-mansukh, da wanne za a yi aiki in za a mu'amalance shi, da wanne za a yi masa mu'amala? Wanda duk mai ilimi, duk mai basira, mai hankali zai ce a'a, da zancensa na ƙarshe. Wannan ummun sallama mama tasliman jadaliyan, abin da ka tuhumci su Malam Ja'far da Malam Albani haka ne. To in mai shi yana da zance guda biyu, akwai zance almutaqaddim, akwai almutaakhir, da Allah wanne za a yi taqdimi, da wanne za a mu'amalance shi, wanne ne annasikh, wanne ne almansukh? Duk mai hankali zai ce ma wannan da ya zo daga baya gyaran da ya yi shine annasikh, almansukh wanda ya yi a baya can daga farko. Duk mai hankali haka zai ce. To me yasa sannan kai ka zo ka ɗau na farko da suka yi, kai musu mu'amala da shi, ka badda su, ka tuhumce su da Boko Haramun? Kaga har yanzu fa ba manhajin sunna kai amfani da shi ba, har yanzu ba manhajin ahlus sunna kai amfani da shi ba. Haka ai ka ba da amsa, ai sun zo sun gyara tsayin danna ka. Allah ya kyauta. Shi yasa in zaka koma kan manhaji ka koma. Eh, ba za mu yadda ka ringa ɗiban 'yan tasha kana tashanci da sunan karantarwa mu ƙyale ka ba. A'a, mutum zai yi shekara 20, shekara 40, shekara 50 yana hidima wa tafiyar sunna, amma idan kuka zo za ku badda'a shi, ku tuhumce shi da abin da ko za a tashe shi daga kabari a ce da Allah kaza, aqidar ka ce kaza kaza da aka to, wallahi zai kore, wallahi zai kore wannan abu. Amma sai ku ɗauka ku lazimta wa mai shi, ku tuhumce shi da wannan, ku badda'a shi saboda kawai tsananin son zuciya. Mun ce muku ba manhajin sunna ba ne, ku koma, kun ki ku koma. Tsayin sa shi ya bayani. Allah ya kyauta. Shi yasa ba za ka iya bada amsa ba. Kuma abin da yasa ma na ce ma ai matsoracin kenan ai. Nan yanzu in zan kwana ina sa number waya ba kai saka kira ba ai. Kuma kana ji, eh, kana ji sarai, kana ji, eh, baka isa kai kira ba. Tsaya mu ji. Allah ya kyauta.
Shi kenan masu haƙƙin sun tashi tutar kai da kaya mallakar wuya ne. Wanda ya jingina wa Musa Yusuf cewa yana ganin Adamu raddul mazalim, da Allah ya yi zalunci. Yana kira kamar yadda abin ya faru akan idon. Yana kira abin da ya fara ce min matsoraci. Ga kalmar sa yanzu ta ƙarshe, shirmanka. Kuma wai fa saboda akwai abin da suke sha, wai karatun da suke yi, karantarwarsu shine wai ba a amfani da irin waɗannan lafuzan a cikin da'awa. Yanzu cewa shirmanka da kai min, Alkanawi, da kace min shirmanka, wannan zagi ne, cin mutunci, ko kuma girmamawa ce da usulubi? Cewa matsoraci, wannan zagi ne da cin mutunci ko usulubi ne?
To kai a tafiyar sunna ka cancanta a girma, wai a girmama ka ne. To me kai wa sunna? Me kai wa sunna? Gaya min da Allah abin da kai mata da har zan ma Kimanta ka a tafiyar sunna. Me kai wa sunna? Kai da ka fito a rushe su Malam Albani da Malam Ja'afar da tuhumarsu da Boko Haramun, kai har ka cancanci ma in ma girmama ka, na wai girmama ka in ce me? Ko da yake in ma ni ma ka ce ni ma ka girme ni, ni ba irin wannan raddin ai nake ba. Eh, a zamanin Annabi Adam ma aka haife ka, karewa kenan. Ni ba irin wannan shirman zan yi biye ma ba, ko ka girme ni ko kai kaza, je ka tsaya ku ji abin da
Aka rabu da ku fa, iyakacin wato maganganun ku na farko ba za su warware kes ɗin gaba ɗaya. Shirmanka. To yanzu ni misali, saboda Allah Alkanawi, wannan usulubin da kuke ta faɗi tashi don ƙoƙarin karantar da al'umma, ya za a yi kuma a ce ba ni da rabo ko kaɗan? Ya za a ce ni ba ni da rabo a cikin wannan lamari na usulubi ko kaɗan? Allah bai kaddara da rabona ba. Duk usulubin nan a gama, amma ni ka zo kana ce min shirmanka, kana ce min matsoraci. Ina ba da muna fahimta. Sai na ce masa ya gaya mu wannan kalmar da ya faɗa zagi ne, cin mutunci, ko kuma usulubi ne wanda ya halatta. Ya halatta a salo na da'awa, tun da raddi zai mun, ko Alkanawi zai mun raddi, ya halatta ya ce mun matsoraci ko kuma kada ya hada da cin mutunci, kawai ya yi mun raddi yanda yake karantarwa. Karatun da suke ya tabbata ƙarya ne wannan karatu ko bai tabbata ƙarya ba ne jama'a? Wannan karatu, masu fafutukar tabbatar da karatun
Allah je ka can gaba da Allah ka yi magana.
Dan Allah jama'a.
Ka can ka shiri ta
ga kalmar gaba ɗaya abin da muke magana ba ma shi kake ba da amsa ba. Muna tambaya ne kan hadisin Sa'id ibn Jubair wanda ya karɓo daga Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas daga manzon, daga Ubay ibn Ka'ab, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ciki Abdullahi ibn Abbas ya yi raddi ga Nawf al-Bikali, babban malami cikin tabi'ai, ya ce masa aduwullah, ya ce ƙarya yake, maƙiyin Allah. Tambayar mu kawai, wannan cin mutunci ne ko ba cin mutunci ba ne? Idan ba cin mutunci ba ne, to sai mu ci gaba da amfani da wannan lafazi da Abdullahi ibn Abbas ya amfani da shi.
Akan wa?
Idan wannan lafazi da Abdullahi ibn Abbas ya amfani da shi cin mutunci ne, to sai mu gane hadisi mai lamba ta 122 cikin Sahihul Bukhari ya kamata a yi waje da shi. Kaga mun samu Abdul Jabbar na biyu, mun samu masussuka na uku. Ina ba da muna fahimta, sai mu yi waje da hadisin. Amma kun ji ya kawo hadisin ma da gaba ɗaya, tun da na zauna nan ni ban yi maganar hadisin ba. Kun ji ina maganar wani hadisi wai mahaifi ya zagi ɗansa? Jama'a, ko nake tambaya, kun ji na yi maganar wannan? Ban yi maganar wannan ba. Ya ce danna mana ina ne Musa Yusuf ya ce babu raddul mazalim. Danna mana ina ne Musa Yusuf ya ce babu raddul mazalim. Bari mu danna. Bari mu danna inda Musa Yusuf ya ce babu raddul mazalim.
Kun ji ya ce ko?
Wai cewa wai in haƙƙin na Allah ne zai yafe, wai in na bayi ne ba zai yafe ba, sai bayi sun yafe. Wannan magana duk wanda ya faɗi ta maganar banza ce, ba gaskiya ba ne. Ba Allah
Ba gaskiya ba ne cewa duk wanda ya zalunce ka in baka yafe ba Allah ba zai yafe ba, ya ce ba gaskiya ba ne. To me ma'anar wannan maganar? Alkanawi, me ka sha ne? Me ma'anar wannan maganar? Shine babu raddul mazalim kenan. Yace a ƙarshe ma Allah zai ce musu kai da kayan mallakar wuya ne su waɗanda aka zalunta din. Kaga menene maganar Asadus Sunna? Yanfi raddul mazalim, yana kore raddul mazalim. Yanzu kana ganin zai wannan magana ne sai mu ce to me yake nufi?
Wato kamar yadda na faɗi, wato dole ku wahal da ni, dole ku wahal da ni.
Ine muku mu'amala ta ɗalibai ne, ku ne mun mu'amala ta jahilai. Dole ai dole baffa ku ringa wahal da ni. Dole. Dole ku ringa wahal da ni. Mu'amalar jahilai kuke min. Ni kuma mu'amalar ɗaliban ilimi nake muku. Kaga bai fa kawo ba fa. Bai kawo abin da nace masa ba, amma tsan ƙara danna shi ya faɗi abin da nake nema. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Za in sa shi ya faɗi abin da nake nema a wajensa.
Daga jihar Kaduna ya fito yana cewa wai in ka zalunci mutane kawai ka tuba ne wajen Allah, amma babu zancen wai raddul mazalim, babu maganar wai mayarwa da mutane haƙoƙinsu.
Da Allah, ni da kace me na sha, da ni da kai waye cancanci dan Allah a gaya wa wannan? Dan Allah waye cancanci a gaya wa wannan? Ka ce ya ce babu raddul mazalim, sannan kuma ka zo kana wai me yake nufi? A daman wannan na tambaye ka, wannan nace ka danna. Wato dai magana ta in ka ƙara komawa ka dawo yanda dai kai wasu Malam Ja'far da Malam Albani, haka dai har yanzu manhajinka shi yake kai. Manhajinka bai canja ba. Idan mutum ya faɗi kalma ka zaƙulo wata kalmar daga aljihunka ka manna masa, sannan kuma kai masa tashanci. Ka yi ƙoƙarin badda shi kamar yadda kai wa Malam Ja'far, ka yi ƙoƙarin badda shi kamar yadda kai wa Malam Albani. Har yanzu dai kana kan manhajin. An ce ka kawo inda mai shi ya ce babu raddul mazalim, kai baka ji abin da aika ce ba ne, ko a lokacin baka cikin hayyacinka. Sannan ka kuma sa mutum bai ce kuma babu raddul mazalim ba, wai ka ce ai magana ce, wai me za a fahimta? Kai da kace ya ce. Tsaya kuma ku ji amsar da ya bayar, wai za a iya fahimtar wai haka ne a cikin zancen. To ai bai kamata ka ce ya ce ba, sai ka ce maganarsa ta bayu ko za ta bayu zuwa ga kaza, amma kakka ce ya ce kaza. Da wani irin tunani ne, da wani irin ƙwaƙwalwa ne in ne muku yare har yanzu ba kwa ji? Ku jahilai ne ko? To in ba ku jahilai ba ne, yaya mutum ga abin da ake gaya ma? Ku jahilai ne ko menene? Ga abin da ake gaya ma ka kawo shi kuma ka koma wani abu daban. Ya ku ji ya ce wai kamar fahimtarsa ne.
Wato nan ya yarda da raddul mazalim kenan. Ya ce kai da kayan mallakar wuya ne, waɗanda aka zalunta za su tashi a tutar babu. Allah zai ce musu kai da kayan mallakar wuya ne, kuma ya yafe wa wancan. Shi fa Asad fa ba ma cewa yayi fa wai Allah zai biya su ba fa. Ba cewa yayi wai in Allah ya yafe wa wani sai kai Allah ya biya ka ba. Shi gaba ɗaya ce kai da kayan mallakar wuya ne. Su waɗanda aka zalunta za su tashi zero. Wai kana ganin laifi ne idan mutum ya yi magana a ɗauke ta a sa ta a faifayi a fito da ita mutane su fahimci ma'anarta da saƙon da take kunshe da shi? Kana ganin wannan laifi ne? Ina zalunci a nan? Saboda Allah, duk wanda ya ce maganar Musa Yusuf tana nuna wato nafi raddul mazalimi, da Allah wanda ya faɗi wanda ya zalunci Musa Yusuf. Musa
Dan Allah yanzu kai haka kai kace. Shi yasa wato ka ce me na sha, amma jama'a za su fahimci kai ne kila ai ka sha din. Haka kai kace tana nunawa.
Kaduna ya fito yana cewa wai in ka zalunci mutane kawai ka tuba ne wajen Allah, amma babu zancen wai raddul mazalim. Babu.
Kaji ya fito yana cewa daman kai haka aikace tana nunawa, dama haka aikace. Wannan muke gaya ma cewa ba manhajin sunna ba ne. Ko kafiri baya halatta kai masa kage. Eh, baya halatta kai masa kage. Wallahi da cewa kai tana nunawa ko tana bayuwa, da ba wanda zai tuhumce kai ce ka kawo inda ya ce babu raddul mazalim. Amma wato gashi kuma kana gaya wa al'umma kai ka fahimci ta bayu zuwa ga haka. To da kawai ka tsaya akan ta bayu ne, ba ka ce ya ce ba. Shine a muke ce ma ba adalci ba ne. Irinsa kuma kai wasu Malam Ja'far ka badda asu, Tuhumce su da Boko Haramun, ka ba wa 'yan bida'a kafa a kansu, ka ɗabbaka sunna mummuna, ka ce wai mun dada abin da wai ya wuce. Ai har yanzu baka sauka ba, aqidar ka ne. Dole in kaga cewa kana ji, in kaga cewa mun daina wannan batun, ka fito ka yi ilanin tubanka kuma ka yi a aikace. In mai shi ya faɗi magana, ka sa shi ya faɗi maganar da kake tunanin ya faɗi, ka sa shi kowa ya ji, sannan ka ɗora fahimtarka. Amma kakka zaɓo lafazi, kakka zaɓo lafazi daga aljihunka kai amfani da shi ka ce mai shi shi ya ce, sannan kuma ka zo yi masa raddi. Muka ce ma wannan manhajin 'yan bida'a ne, kuma shi kai wasu Malam Ja'afar, shi yasa ka samu damar tuhumtar su da Boko Haramun.
In mutum ya je Allah ya yafe masa, shikenan, masu haƙƙin sun tashi tutar babu, kai da kaya mallakar wuya ne. Wanda ya jingina wa Musa Yusuf cewa yana ganin adamu raddul mazalim, da Allah ya yi zalunci.
Allah ba ne ya faɗa, ba kuma manzon Allah ba ne ya faɗa.
Gaba ɗaya cewa mutane suna da haƙƙi, in ba su yafe ba sai an biya su haƙƙinsu, ya ce ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzon Allah ne ya faɗa ba. Yanzu saboda Allah, Alkanawi, wannan maganar ita za ka yi wa tafinta? Wannan maganar ta Asadi ita za ka yi wa lauya? Ita za ka yi wa lauya saboda rashin tsoron Allah? Wai a faɗi ina ne ya ce babu raddul mazalim? Wato wannan fa shine ba cinya ba kafar baya. Shi cinya ya ce ba kafar baya ya ce ba. A ce baka jin kunyar ma al'umma, Alkanawi? Wai a faɗi da Asadi ya ce da ya janye zagin da ya ce, da ya ce maganar banza ce, ya ce ya janye wannan maganar banza ce din.
Sauri ka ƙara.
Da ya dawo kuma ya sake yin wata kwaba wacce ta ƙunshi jinya da shi. Mun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai shi. Ina kyauta zaton a faɗin arewacin Najeriya babu wanda ya taɓa yi wa Malam Ja'far Mahmud Adam Ubay ibn Salul, wanda suka dinga yi tsakanin Ausu da Khazraj, tuno musu da wani saɓani karta.
Ya haƙuri da Allah, ina so na danna gurin wannan.
Ba kai aiki ba. In na sauka za ka yi shirmanka. Yanzu wannan na sauka za ka yi shirmanka ɗin nan, wannan shine uslubin. To ayin kuka yi haka kun gama ta kenan. In kai haka, Alkanawi, ka nuna cewa tattauna abinda muke faɗa akan nasa ka zo ka tabbatar da shi. Abinda muke faɗa a kansa ka zo ka tabbatar da shi. Dama maganar da muke shine a cewa mutum ya yi shirme. Muna tantama cewa ya halatta ko bai halatta ba. Mutum ya yi shirme, a ce masa ya yi shirme, muna tunani ya halatta ko bai halatta ba. To yanzu Alkanawi ya shigo ya tabbatar mana cewa ya halatta. Domin gashi ya faɗa. Ce min na yi shirme. Kaga ya tabbatar mana halaccin cewa mutum ya yi shirme. Ina ba muna fahimta. Abu na biyu, ya ce mun matsoraci, ya tabbatar mana da halaccin cewa mutum matsoraci. To ina shi asalin abin da kake fafutuka a kai don ka tabbatar? To shi kenan fa, kun ga irin salon nasu da nake faɗa a wajen game da Anas. Da ya tashi raddin sai ya nemo bidiyo na na DSS, sannan kuma ya tafi ɗebo tsofaffin maganganu na game da Dr. Idris, ko maganganun Dr. Idris tsofaffi a kaina. Dan hali irin na su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda suka dinga yi tsakanin Ausu da Khazraj, tuno musu da wani saɓani da suka yi a ba da. Karfa yanzu ku zama ƴan uwa, karfa yanzu ka manta da abin da ya gaya ma a da, kar shi ma fa ya manta da abin da ka faɗa masa a da. Rigimar nan fa ta ci gaba fa. Kaga wannan salo ne na munafukai. Yanzu shi ma kusan me ya tafi? Wai ana zancen kes ɗin mu fa shine na usulubi. Kun ji yana zance Malam Jafar da Malam Albani Zaria. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma wallahi zan faɗi wata magana yau wacce ban taɓa faɗin ta a social media ba. Wallahi tallahi ina rantsuwa da Allah da babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai shi. Ina kyauta zaton a faɗin arewacin Najeriya babu wanda ya taɓa yi wa Malam Ja'far Mahmud Adam da Malam Albani Zaria irin addu'o'i na alkhairi da na musu. Tun da suka bar duniya ina tunanin babu wanda ya kai yi musu addu'a ta alkhairi. Amma me ake magana?
To, Wato ni idan na fahimce ka shine kai a naka hankalin idan tashanci ne za ka yi wa mai shi tashancin da ba wanda ya taɓa yi masa, za ka yi masa zagin da ba wanda ya taɓa yi masa, haka kuma a wajen addu'a sai ka yi masa addu'ar da ba wanda ya yi masa. Wato na fahimci haka kai kake. To da Allah wannan alamun hankali ne, alamun hankali ne. Shin lokacin da za ka yi abin tunaninka baya jikinka ne? Ka gane mummunan abu za ka yi, ko kawai kana dogara ne da cewa in kai masa tashanci, kai masa zagin tsaman nama, in ka zo za ka yi masa addu'ar da ba wanda ya taɓa masa irinta, haka kake taƙama? To baka tunano waye mai shi, baka kallon alkhairansa, sa'annan baka bibiyan zantukansa bibiya ta ilimi cikin adalci, za ka yi masa tashanci kenan, tashancin da ba wanda ya taɓa masa. Haka in ka zo yin addu'a za ka yi masa addu'ar da ba wanda ya taɓa masa, kamar yadda ba wanda ya taɓa yi wa Malam Ja'far wallahi da Malam Albani abin da kai musu, wallahi ba wanda ya taɓa musu irinsa. Amuni kenan. Dan duk wani ɗan bid'a da zai zarge su da Boko Haramun, sunna ka ya ɗabbaka, koyarwar ka ya amfani da ita, fahimtar ka ya maimaita, sharrin ka shi ma. Kaga yanzu har Allah ya naɗa ƙasa, duk wanda zai tuhumci Malam Ja'far da Boko Haramun, kai ɗinnan kana da kamasho na zunubi, na zunubi, na saɓa wa Allah da kai ka tuhumci malamin da ya barranta daga wannan abu. Kowa ya zo akan naka zai ɗora, amma tsaya mu je ya ƙarasa. Wato nan dai ka gaya wa al'umma, idan ka tashi tashanci akan mutum ba wanda zai kai ka yin tashanci a kansa, saboda hujjarka in ka tashi yin addu'a ba wanda zai kai ka addu'a akan me shi. To ai in dai za ka yi masa addu'a da ba wanda ya kai ka gurin yi masa addu'a, to bai kamata ka yi masa abin da ka yi masa batun farko ai, tunda yana da matsayin da za ka keɓance shi da addu'a ta musamman. To kakka zo gurin sharri kuma ka yi masa sharrin da ya fi na kowa kuma ai, tunda har yana da ƙimar da za ka yi masa addu'a. Badda su fa kai fa, ‘yan bid'a fa kake kallon su fa. Allah ya kyauta, amma tsaya dai ai mu ji.
Ana maganar maganganun da suka yi na kurakurai, ba za a yi raddin su ba, ba za a yi raddin su ba. Maganganun Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, waɗanda yayi, waɗannan maganganu sun ba da gudunmowa a lokacin da su Muhammad Yusuf suke ƙoƙarin ƙirƙirar Boko Haram. A nan gefe guda kuma malaman da ake nunawa suna yin maganganun da suke dacewa da abin da Muhammad Yusuf yake karantar da su. Malam Jafar yana cewa za mu harba bindiga da alburushi, mu dasa bom in ya kama, za mu shige gaba mu ja zugar, ko ta waye ko ta kife ko ta wane ne, komai ya ta fanjama fanjam, za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi kuma Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Jafar ya sani ko bai sani ba, irin waɗannan hudubobi da ya dinga yi na za mu harba bindiga da alburushi, kowa ya sai bindiga, irin waɗannan maganganu da ya yi a wancan lokacin sun ba da gudunmowa ga wancan yunƙuri shi kuma na Muhammad Yusuf a Maiduguri. Haka nan shi Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi ma kusan sau uku yana cewa zai yi kuwar jihadi. Za a fito, za a ɗau makamai, za a maimaita jihadin ɗan Fodiyo.
Allah ya kyauta, Allah ya sa.
Ya faɗi wannan maganar ya tafi a ƙirga, har date yake bayarwa. To kaga duk wannan shi kuma can Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya. Su kuma Malam Ja'far da Malam Albani ba su ankara ba suna waɗannan maganganun. Ba su tashi ankara ba sai daga ƙarshe, bayan su Muhammad Yusuf ɗin sun ɗau makamai sun fara yaƙin. Sai suka ankara, suka gane haɗarin abin, sannan suka kama raddi ga wato Boko Haram da waɗannan maganganu na shi Muhammad Yusuf. To kaga waɗancan maganganun nasu laifi ne mu ɗauko su mu yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu kuma ce waɗannan maganganun ba daidai ba ne?
Yanzu dan Allah, ga mai hankali fa, ga mai hankali, Da kanka ka tabbatar da bayan sun rasu ka ɗauko wa'annan magunguna. Sannan kuma gashi kana tabbatarwa da al'umma su ma sun faɗaka, sun dawo sun gyara. Amma saboda ba a kan manhajin ahli sunna kake raddi ba, duk da sun gyara ɗin ba na ƙarshen ka ɗauka ba sai ka ɗau na baya. Shi yasa fa muke gaya muku har yanzu ba akan tsarin manhajin ahli sunna fa kuke raddin ku ba fa. Yanzu mutum yana da zance guda biyu. Akwai annasikh, akwai almansukh. Wanda annasikh shine almutaakhir, almutaqaddim kuma shine almansukh. Yanzu dan Allah in za ka yi masa raddi na farko za ka ɗauko ka ma'amalance shi da shi, ko a'a na daga baya wanda ya gyara za ka ɗauko? Wannan in mun sallama da abin da kake faɗi fa, in mun sallama, kaga kana gaya wa al'umma har yanzu dai tsarin manhajinku na zalunci har yanzu akai kuke. Har yanzu kana gaya wa al'umma, duk masu hankali sun ji abin da aikace. Eh, wato laifi ne bayan sun rasu ku ɗauko wa'annan zantukan, to me yasa ba ku ɗauko wanda suka gyara ba? Eh, saboda zalunci, saboda haka manhajinku ya koya muku, saboda ku a sunnan ku haka ake mu'amalantar mai zance biyu. In yi zance guda biyu, akwai na farko, akwai na ƙarshe, da na farkon ake masa raddi, da na farkon ake mu'amalantarsa. Ko a sunna ku haka ta koyar da ku. A wannan to ba manhajin mu ba ne mu na Ahlus sunna, wallahi. Wannan ba tsarin manhajin mu ba ne na sunna. Shi yasa ma da ka wannan shirme kai, Allah ya sa mu dace. Da haka ba zan wannan ba saboda kira. In Allah ya yarda zan bari sai an yi sallah, in aka yi sallah kawai kira zan ɗauka. Da haka dukkanin wanda yake da wani abin cewa cikin abin da aka tattauna, da Allah ya tara muna idar da sallah, insha Allah zan zo na sa number waya, in kai kira na baka dama, in ma wani ka turo yayi kira na bashi dama. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa